أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da bayani akan darussan da muke gabatarwa a ranaku na mako, wato a Litinin, Talata, Laraba, wanda sauran darussa insha Allah suna zuwa su ma dai kamar yadda aka saba. A satin da ya gabata mun yi darasinmu na cikon labari akan wato tarihin magabata a cikin wato magana akan Ummu Ammara, wanda mun kai ƙarshen labarinta, wato sahabiyan nan mai ƙoƙari wadda muka ji abubuwan da suka wakana a cikin tarihinta da gwagwarmar da ta yi, wadda ake kiranta da Nusaiba binti Ka'ab. To sai ya zama zo ƙarshen labarin. To da haka yau za mu ci gaba a darasinmu na tarbiyya, shi ma mu ga abin da za mu yi, wanda sai kuma wani lokacin sai mu dawo mu shiga sabon labari akan tarihin magabata. Kenan yau darasin da za mu yi akan tarbiyya ne. Shi ma mun karanci darasi wanda ya wuce, muka ji wato abubuwan da suke wakana a cikin gidaje na saɓani tsakanin ma'aurata da hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga an samu mafita a kansu. To yau ma za mu ji wasu tunatarwa da za mu gani a kan duk dai abubuwan da suka shahi wato tarbiyya da kuma ma'amala tsakanin uwaye da ɗiyansu ko maza da matansu. Nan muna tahe da abubuwa guda bakwai wanda suka kawo su, wanda suka shahi yara a ɓangaren uwaye. Ya kamata uwaye su kula da irin wannan domin zai taimaka ma yaro sosai idan aka kula mishi da irin wannan. To sai mu ci gaba a farkon labarin namu. Sai yake cewa abu na farko shine wato ku tuna ku sani ya ku uwaye, uwa da uba kenan. Lalle ce wata ƙoha da take wato ƙoha guda ɗaya wadda ƙohan nan take da mai faɗi ce, ita tana da faɗi sosai, sannan tana da tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Wata ƙoha ce wadda idan kuka buɗa ta, kuka buɗa ma yaro ita a rayuwar shi, to za ta zama ƙoha mai faɗi, sannan kuma za ta zama tana da tasiri a rayuwar shi yaro ƙarami kenan. Sannan sai yake cewa wannan ƙoha da ake magana ita ce wato tausayi da kuma sauƙin hali, sassauci kenan. Sannan kuma da yarda, ka yarda da yaro ko kuma ka yarda da mutum cewa ka amince mishi, ka yarda da shi. To idan yaro ya san ka yarda da shi, cewa ka amince mishi, shi ma zai ba da yardar shi akan ka, ta yadda ba zai ga ana zargin shi ba ko da yaushe ana tuhumar shi ko ana wato tsangwamar shi ko ana irin hantarar shi kenan. To duka irin wannan abubuwan yaro sai ya kasa samun yarda idan ana mishi wannan. To sai yake cewa zama akwai tausayi tsakanin uwaye da ɗiyansu da tausasawa da kuma nuna yarda da yaransu. Kada su ɗora zargin yaro a kowane lokaci ko hantarar shi ko kyarar shi ko irin tsawata mai akan abin da ba wani laihi ba ne. Akwai lokacin da yaro yana ƙoƙarin aikata wani abu mai kyau ne, shi yana ga tunani ya zo mishi bari abu kaza saboda abun ya birge shi, ko yana ga zai yi wani fikira ne domin ya sabantar da wani abu, to sai a hana shi ko a kore shi ko a mai faɗa. Alhali abun kuma da za a ba shi dama zai iya ci gaba har ya zama abu mai amfani gare shi. To sai ya ce ku zama wannan, ya zama wannan ƙofar tana buɗe a kowane lokaci a yaro ko yara. Ana ba su dama suna iya ƙoƙarinsu da tunaninsu da kuma abubuwan da suka fahimta a rayuwarsu suke gani za su iya yin wani abu wanda zai taimaka musu kuma ya zamo ci gaba a rayuwarsu. To wannan abu na farko kenan. Kamar abin da ake ce ma wato mauhiba, abin da da Hausa suna kiran shi da wato gashi nan baiwa kuwa, yawwa baiwa kenan. Uwaye su kula da baiwar da Allah ya ma ɗiyansu ta ɓangaren zamantakewa da suke da su. Kowane yaro da baiwar da Allah ya mishi. To idan aka taso aka ga yaro yana da wani fahimta, yana da wani ra'ayi akan wani abu da ya sa gaban shi, to a taimaka mishi, a bashi dama ta yadda zai ƙarfafi wannan abu. Yanzu misali, muna da misalai guda biyu kamar haka. Yanzu akwai ɓangaren abin da ya shafi karatu. Zaka isko wurin karatu zaka ga akwai yaran da suna da kaihin basira, suna da fahimta sosai. Wasu kuma yaran sai ka isko wurin karatu Ba su da fahimta, ba su da basira, suna da rauni. To uwaye su lura da wannan, ko kuma malamai a makaranta su riƙa lura da irin wannan ɗalibai ko kuma wannan yara idan suna tare da su. Mai fahimta sosai sai a riƙa ƙarfafa mishi, ana ba shi goyon baya, ana nuna mishi hanyoyin da zai samu ƙarfin basirar shi, samun ƙarin ci gaba a ilimin shi. Sannan kuma wanda bai da fahimta sai a ga menene ya fahimta a cikin rayuwar shi, menene ɓangaren da ya dacewa da shi. Domin wani zaka ga ilimi ne ya ba ƙarfi, ya fahimta ilimi idan ya zo karatu. Wani kuma ba ilimi ba ne yake fahimta, idan an zo koya mai sana'a ko wani aiki ya yi ƙwarewa, ko an samu mishi wani abu da zai koya. To wannan shine ake ce ma wato baiwar waki kenan. To a kula da baiwar da Allah ya ma kowane ɗan adam, sai a taimaka mishi, a ƙarfafa mishi ta hanyar ci gaba akan wannan. Misalin da muke cewa shine a ɓangaren ilimi, ɓangaren karatu. Za ka samu so da dama uwaye, uwa ko uba, idan suka sa yaransu makaranta, aka samu wani na da ƙoƙari, wani bai da ƙoƙari, sai a ta faɗa da wanda bai da ƙoƙari, ana mai faɗa, ana mai wani da zagi da ba da kashi da hantara ko da yaushe, ana ta yi mishi abin da bai jin daɗi. Kalama yaro na ƙoƙari har ya kai ya dakushe, ya ma bar son karatu. Wanda kuma yake da ƙoƙari sai a ta bashi ƙwarin gwiwa da sai mai abubuwa da kyautata mishi. To wannan sai a kula da wannan, sai a watsar da wannan. To ya kamata wancan da ake bashi goyon ba akan yana da ƙoƙari a karatu, to wannan ma a dibe wani fanni ne ya ƙwarewa akai, wani fanni ne yake da baiwa akan shi, karatu ne ko kuma aiki ne ko wata sana'a ce za a koya mai, sai ya fahimci rayuwa ta yadda idan ya ɗora a nan wurin sai ka isko ya ci gaba. To yanzu misalin da muke cewa shine a ɓangaren ilimi, zaka isko a wani labari da aka ba da cewa wani uba ne ya sa ɗiyan shi makaranta, 'yan mata ne guda biyu, sai guda ta zo tana da ƙoƙari, guda ba ta da ƙoƙari. To sai uban ya kula wadda take da ƙoƙari, yana ta yi mata abubuwan da take so, yana ta ba ta goyon baya, yana ta ba ta tallafi. Ɗayan sai watsar da ita, ya ta mutum ta, ya nuna ma kawai ba ruwan shi da ita tunda ba ta da ƙoƙari a makaranta. Ashe ita a ɓangaren ba wurin karatu ba ne take da baiwa, a ɓangaren sana'a ne. To yanzu shikenan suka taso matasa su biyu, guda ta yi karatu har ta kai jami'a ta samu ilimi, ɗayan kuma ba ta yi ilimi wanda za ta kai ga dogon karatu ba. To abin mamaki shine wagga da ta yi karatu ta gama, sai ta zo har ta kammala karatu, ta samu takardun karatu da komi da diplom da wayewa duk ta haɗa, amma ba ta samu aiki ba. Ta yi ta neman aiki ba ta samu ba, musamman irin wannan lokaci da ake aiki yana da wahalar samu. Ɗayan kuma da ta gabata da ilimi, ba ta da karatu, sai ta je ta yi ta koyon sana'a, ta yi ta koyon ayyuka, ta yi ta koyon abubuwa na hannu. Ta zo ta koyi ayyukan hannu, sana'o'in hannu, ta yi ta sana'o'i sannu sannu sannu, tana ta ci gaba, tana ta ci gaba. Allah buɗa mata, samu ƙarfafa sosai, ta kai ta buɗa ma kanta shago, tana na ta buɗe babban ma'aikata, har ta kai tana ɗaukan ma'aikata. Ƙarshe dai ta zama shugaba a ma'aikatar, ta kai tana ɗaukan mutane ana yi mata aiki, ta zama mai kuɗi, ta zama babban mutum. Gawagar ta yi karatu ta kammala ba ta samu aiki ba. Ƙarshe sai da ita yar uwar ta dawo wajen wannan mai sana'a, ta ɗauke ta aiki a cikin ma'aikatarta. To kaga wannan kuskuren da wasu uwaye suke, sai su ɗauka wannan na da ƙoƙari a kula shi, wancan bai da ƙoƙari a watsar da shi, a ta butun shi. To kowa da inda Allah ba shi wato ƙoƙarin shi, sai a kula da fannin da ya ƙwarewa, sai a taimaka mishi a wannan wurin. A wani ɓangaren kuma mun samu wani labari dangance da wata mace, ita ma wannan mace ce, wannan ma a ƙasar China ne, wancan kuma muna ji an kawo labari a matsayin ƙasashen Laraba ko dai Saudiya ko ta ƙasar daban. To wannan dai na saman wanda muke magana akan ƙasar China, wato wata mace ce ita ma ubanta ya sa ta karatu, a madadin ya ga ta yi ƙoƙari a wurin karatu sai ba ta yi ƙoƙari ba, zan ba ta da fahimtar karatu, sai ta wulaƙanta ta yi ta mata abubuwa mara kyau, wulakanci da faɗa da zagi, ta dai ji ba daɗi. Ƙarshe da ta hasala ta ji haushi, sai ta ce Allah ya yarda sai ta zama wani abu a rayuwa. Tun da aka mata wannan, ta ji zahi a ranta, ta ƙudurci aiki, ta shiga aiki, ta shiga aiki, ita ma ta koma harka abinci, ita kuma take sai da abinci, tana sana'ar ta ta abinci. Sannu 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 abinci na ta ƙarawa, abubuwa na ta ƙaruwa, sana'a tana ta girma. Ƙarshe baiwa Allah na yanzu zancen da ake, sai da ta kawa wato masa abin nan mat'am babba, babban wato me ake kiran shi, babban gidan abinci ko kace otal ma a garin inda take, shine abinci mai wato gidan abinci mai girma. Sannan ma a yan kusa akwai wani lamba da aka bata ta yabo da ta samu saboda tana da ma'aikata sun kai ɗaruruwa ko dubbai.